Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga wani sirri da muka zo muku da shi akan matsalar ciwon diabetes da hawan jini da shine hepatitis A da B da C da ciwon shuga da kuma ciwon ulcer da matsalar paralysis da kuma hatta matsalar HIV, kai duk wani cuta da ake kira da virus kowane iri ne, insha Allahu wannan sirri Allah yana kawo mafita a kan shi kuma ana samun waraka insha Allahu. To da farko wannan sirri shi ma malam yakan faɗa cewa sirri ne na shifa'u jami'il amrad. Wannan sirri ne na dukkanin samun waraka akan dukkanin jam'in rashin lafiya. Kuma wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, abin da yake jikin fata da abin da yake cikin ciki, insha Allahu tun daga farkon shi har zuwa ƙarshen shi, insha Allahu Allah yakan ba da lafiya. Haka matar da take ɗauke da ciki wanda cikin ya kwanta take so Allah ya tayar da cikin, insha Allahu ana samun dace insha Allahu yadda tana samun waraka ta warke insha Allahu. Haka kuma mutumin da yake neman haihuwa ko yake da ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka, to don Allah a aiwatar da wannan sirri bi iznillahi ta'ala za a samu sauƙi da dace da muwafaƙa cikin yardar Allah. A yadda ake yi wannan sirri, ana fara rubutun shi ne ranar Lahadi. Ranar Lahadi mutum zai rubuta alam nashrah laka sadrak ila akhiriha ƙafa uku. Sannan mutum zai rubuta shi wannan hat ɗalsami shi ma ƙafa uku. Sannan ranar Litinin mutum zai rubuta wasama'i waɗari ila akhiriha ƙafa uku, zai rubuta shi ma wannan ɗalsami ƙafa uku ko ƙafa ɗaya. Ranar Talata mutum zai rubuta wadduha, zai rubuta shi wannan ƙafa uku, zai rubuta wannan ɗalsami shi ma ƙafa uku. Kullum in aka rubuta dama an samu ruwan kargo, za a sassaƙo kargo ranar Lahadi da kuma sassaƙen kanya da sassaƙen kanya, za a samo su. Idan aka samo su, su ake jiƙawa duk lokacin da aka yi wannan rubutu da su ake wankewa sai a sha. Sannan wannan rubutu ko da babu waɗannan sassaƙin yana yi, amma idan cuta ta zama irin virus ne, to waɗannan sassaƙe-sassaƙen su ake zubawa a jiƙa da su sai a rinƙa sha. To insha Allahu dukkanin wata cuta wadda ake kira da suna virus, insha Allahu in an bi wannan aiki daki-daki bi iznillahi ta'ala, Allah zai ba da muwafaƙa da dace a kanta za a warke. Wannan sirri ne na jam'il amrar insha Allahu. Haka nan wannan sirri kamar yadda kuka gan shi, wanda yake so Allah ya haɗa shi da hadimai wanda suka san magunguna na ice na ganye, a dinga faɗa maka magunguna na itatuwa a cikin barci, kuma ku dinga mu'amala ya zamana duk abin da ka ɗauka ka bayar na ganye Allah ya sa wannan abin ya tabbata maganin. To insha Allahu idan aka samo ƙasar gidan tururuwa, aka samo ƙasar tilar yanyawa, sai a samo ƙasar farfajiyar sarki. To idan aka samo su, su ake haɗa don an yi wannan rubutun sai a zuba. Don an yi wannan rubutun sai a zuba. Idan aka zuba, to za a ɗora kwanon ko ƙoƙon da za a yi a kan tilar gafiya ake ɗorawa, sai a ɗiba sai a yi wanka da shi. To ranar da kai wannan wankan, wallahi ranar za ka haɗu da ita wannan hadima da take bayyanar wa mutum yadda zai dinga aiki na magani, yadda za ka san magunguna na itatuwa, yadda za a haɗa maganin ƙarfe, magani kaza, magani kaza, magani kaza, magani kaza. Kuma insha Allahu duk abin da kai zai zama mujarrabi ne insha Allahu, sai maganin ya tabbata. Wannan sirri yana da abubuwa da dama yadda ake amfani da shi, amma insha Allahu kuma ana tasarrufin shi zuwa abubuwa iri-iri. To insha Allahu ga dai kaɗan daga cikin abubuwan wanda sirrin nan har yakan yi maganin jan hankali, maganin mallaka, maganin karɓar bashi, kai duk yadda aka juya ko wani matsayi ne ake nema wanda ya shafi gwamnati ko matsayi na siyasa ko a kamfani, insha Allahu in an aiwatar da wannan sirri in Allah ya yarda za a tarar da abin da muka faɗa. Haka kuma idan mutum tsanani yayi yawa, ana so Allah ya buɗo mashi da ƙofofi na alkhairi, yana so Allah ya nufa jalabi ne mai matuƙar ƙarfin gaske, shi ma za mu zo kan shi. Ana zan waɗannan sanduna kamar yadda kuka gansu ƙafa 1111, sai a ja surorin da suke kansu su kuma ƙafa uku uku. To insha Allahu shi ma in dai aka yi wannan, kuma lokacin da za a yi lazima shi ma ana sa kuɗi a gaba ne, akan yi muwafaƙa da dace akan buɗin harkoki.
Insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.